الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, 'yan uwa al'umman musulmi baki ɗaya da inda suke a wannan ƙasa, musamman wanda muke tare su a wannan masallaci na Muhajir wa Ansar, a wannan Juma'a ta 29 ga watan Sha'aban 1443, 1 ga watan 4 2022, wadda take jajibirin ainihin sallar, jajibirin watan Ramadan. Wannan Juma'a mai albarka ita ce tsakaninmu da ainihin Ramadan. Wata Juma'a za ta zo a cikin watan Ramadan. Da haka, 'yan uwa musulmi, muna da babban bako insha Allahu ta'ala wanda yake ɗauke da alherai masu yawa. Malam, wannan sifika ba ta yi. Na gwada muku yadda ake ƙara ta, amma ba ku iya ba har yanzu. To shikenan, a bata a haka. Kafin mu je akan maudu'inmu na ainihin wannan wata da kuma wannan muhimmanci na wannan wata, ina son in ba da shawara. Da na yi niyyar cewa in Allah ya yarda ba zan sake magana akan sha'anin tsaro ba, ba zan sake magana akan sha'anin 'yan siyasa ba. To amma al'amura suna kai suna kawowa, sai nake ganin kamar ina da haƙƙi in ce wani abu, saboda ta yiwu ya zama magana ta amfanar. Hakika tura ta kai bango, tura ta kai bango. Matsalar tsaro, al'amari ya kai inda ya kai. Banda abin da muke fama da shi a jihar Zamfara da jihar Katsina da Sokoto da Naija da ma wani ɓangare na Kebbi da Kaduna, wanda ya ƙi ci ya ƙi canyewa, an rasa kan gadon al'amura. To al'amarin yanzu kuma gashi ya dawo Kaduna, daɗa yanzu ya kai Sidratul Muntaha. Yanzu al'amari ya kai ya ƙure. Idan dai zai yi sauƙi, to lokacin sauƙinsa ya zo insha Allah ta'ala. Domin inna ma'al usri yusra. Duk lokacin da tsanani ya zo, za a samu sauƙi. Huɗubar mu dama za ta yi magana akan abin da shahi watan Ramadan ne, saboda in Allah ya yarda gobe ne, yau ne dubin fari, ƙila gobe azumi ko kuma jibi azumi. Yau ne dubin fari. To, 'yan uwa masu girma, shawarar nake son in isar zuwa ga shugaban ƙasa, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi, da ainihin shugabannin tsaro gaba ɗayansu na kowane ɓangare, da musamman gwamnan Sokoto da Kebbi da Naija da Katsina da Kaduna. Ina ba da shawara, kuma don Allah ɗauki shawara nan a kai ta zuwa ga waɗannan bayin Allah, cewa su nemo gwamnan jihar Zamfara, su zauna da shi, su nemi ra'ayin shugaban ƙasar Nijar. Nijar kamar jiha ce a cikin Najeriya. Ba wai mun ƙasƙantar da sha'anin ƙasar Nijar ba ce, amma Nijar kamar wani jiha ce daga cikin jihohin Najeriya. Saboda ba za a yi Najeriya ta zauna lafiya face insha Allahu Nijar ta zauna lafiya. Ba yadda za a yi Najeriya ta zauna ba lahiya ba, Nijar ta zauna lahiya. Don haka wannan ƙasa ƙasa guda ce, Turawa ne kawai suka zo suka faɓɓalla mu. Mafi yawan zuriyar mu nan duka daga Nijar ɗin ne. Malamanmu daga Nijar ne, Ɗan Fodiyo ma Nijar ya yi karatu. Daga cikin karatunsa akwai Nijar. Saboda haka ƙasa ɗaya ce. A nemi shugaban ƙasar Nijar, a nemi gwamnan jihar Zamfara.
Shugaban ƙasar Nijar ya nemi cewa lalle dole durƙusa ma wada ba gajiyawa ba ne. Durƙusa ma wada ba gajiyawa ba ne. Kuma gyara kayanka bai zama sauke a raba ba. Shugaban ƙasar Nijar, na ji da kunne na, ya ce ya aika ma dukkanin shugabannin 'yan bindiga na ƙasarsa takarda cewa su zo a zauna a tattauna don a samu ƙasar zaman lafiya. Duk da matakin da yake ɗauka na yanzu, ya niyya zai ɗauki soja 5,000, to da shi tana zai ɗauki soja 5,000 domin tabbatar da tsaron ƙasa. Zai ɗauki da soja 5,000 domin tabbatar da tsaron ƙasa. To a nemi wannan shugaban ƙasa, a nemi gwamnan jihar Zamfara. Gwamnan jihar Zamfara ya daɗe yana magana batun sulhi ɗin nan. Mu ba mu yarda da sulhin ba. Ni ina cikin da ban yarda da sulhin, amma mun ga amfaninsa a lokacin da aka fara. Amma daga baya mun ce bai da wani amfani. Na sha faɗa a nan, sulhin nan bai da amfani. To amma a yanzu yadda al'amarin nan ya kai ya kawo a irin yanzu, to ni ina ganin yana da kyau durƙusa mu wada bai zama gajiyawa ba. Shugaban ƙasa da sauran manya-manyan jami'an tsaro da 'yan majalisun dokoki da dattijai da wa'innan gwamnoni namu na arewa su nemi shugaban ƙasar Nijar, su nemi gwamnan jihar Zamfara. Shi ya gwada sulhin nan, kuma su ma sun fara gwadawa cewa a zo a zauna a nemi mutanen nan sulhi kawai. Na san cewa wannan magana ba za ta yi daɗi ba ga mutane da yawa, amma ni da ma ba ina magana don taimaka daɗi ba ne. Ni ina magana akan fahimta ta ce, kuma ni mai zaman kaina ne a wajen ra'ayi. Abinda duk bai tabbata a gare ni ba a wajen amfaninsa ko gaskiyarsa daga Ƙur'ani ko sunan Annabi Muhammadu, ba ruwa na da saurara ma kowa. Duk abin da bai tabbata ba, amma duk abin da ya tabbata ƙur'anance ko hadisance ko kuma na gaciya maslaha tana kira zuwa gare shi, to ba da jiran ka ji daɗi in na faɗa. Ni dai a gare ni ina ganin lokaci yayi da manyan ƙasa za su zo a zauna a kira wa'annan bayan Allah a zauna su durƙusa mu waza ba gajiyawa ba ne. Wannan shine kawai magani. Gwamnati dai ba za ta iya yaƙan mutanen nan ba, ba za ta iya ba. Wannan jama'a, ko za ta iya ne? Gaskiya ba za ta iya ba. To inda ba za ta iya ba, to me ya kamata a yi? A kira a sulhunta a zauna lafiya. Saboda haka wannan ni ina ganin shine shawara. An kai hari a airport na Kaduna, ga jirgi yana tashi, ga 'yan bindiga kan mashinansu. Wannan na san direban jirgin sama bai taɓa ganin irin wannan tashi hankali ba tun da aka halicce shi. Kuma kila a rayuwa bai taɓa jin tarihi ga jirgin sama yana tashi akan titin da jirgin sama zai ɗaga, a ce ga dandazon mutane sun kai 100 akan titin suna neman su harbi jirgin. Bai taɓa gani ba, kila ko tarihi ba a taɓa gani ba, sai Najeriya, sai kuma Kaduna. Gashi an ɗauka fili, da sun samu sa'a sun harbe jirgin kafin ya tashi, da ko dai ya tashi ya faɗo, ko kuma su kama duk waɗanda suke cikin jirgin na su tafiya su, su yi kidnapping ɗinsu ko su kakkashe su. To wannan bai faru, amma dai an ce an kashe mutum guda. Wannan attempt na farko kenan a airport cikin abin na sani. Sai ga babban attempt ya zo na biyu a kan jirgin ƙasa. Ai na biyu ne shi wannan. Sun yi na farko ba su samu sa'a ba, suka shiryo ga na biyu kuma suka samu sa'a. Da yawa ɗalibanmu suna ciki, da yawa ɗalibanmu suna ciki, da yawa ɗalibanmu suna ciki wallahi, musamman mata. Kuma an harbe mana mataimakin gwamna na jihar Zamfara, tsohon mataimakin gwamna, Malam Sheikh Malam Ibrahim Wakala. Harsashi ya same shi ga kafa, yanzu haka yana asibiti, ina ganin har yanzu ba a cire shi ba. Yau ɗaya ne ban yi magana da shi ba. Rayuka sun salwanta a cikin jirgin ƙasa. To yanzu Kaduna ta zama ba shiga ba hita. Idan an tare ƙofar jirgin sama ba hali, an tare jirgin ƙasa babu hali, aka ce to sai a shiga jirgi a je a sauka Kano a biyo wannan hanya. In sun gane haka za su koma kan hanyar Zaria su tsare. Su ma 'yan ƙasa ne. To idan aka yanke Kaduna da sauran ɓangaren jihohi, ai an raba ƙasa. Ƙasa ai ta rabu.
To me ya kamata jama'a? Ba abin da ya kamata illa kawai a zo a sulhunta. Don haka waɗanda ba su ji daɗin magana ta ba, ba haƙuri zan ba ku ba. Ina son ku tsaya ku yi nazari. Yaƙin nan bai yiwuwa, kawai a zo a sulhunta shine kawai magani. Kuma ina roƙon 'yan bindiga, duk wani ɗan bindiga da yake musulmi ne, ya yarda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ba Fulatani ne ko Bahaushe ne, ɗan sa kai ne ko informer ne, don Allah ina roƙonku a madadin al'ummar musulmin Najeriya, don Allah ku sako duk wani wanda yake hannunku saboda albarkar shigowa watan Ramadan. A sako mata na su dawo ga iyalansu, a sako maza su dawo ga iyalansu, a yi shirye-shiryen watan Ramadan. Ku yi muna hankuri, watan Ramadan ina har ya wuce. Ba mu fatar idan watan Ramadan ɗin ya wuce ku koma, amma muna roƙo, muna roƙo don Allah jama'a a kai ma 'yan bindiga wannan saƙo nawa. Muna roƙo duk wani ɗan bindiga da yake musulmi ne, Bahaushe ne ko kuma Bafulatani ne ko Inyamuri ne ko ma wane ne, kai ko da ba musulmi ba ne, muna kira ya daraja wannan wata na Ramadan. Kar a bar wani mutum guda a hannu ya yi azumi a cikin watan Ramadan ko ya yi azumi ƙwaya ɗaya na Ramadan a hannunku. Ku ji tsoron Allah, ku girmama Allah, ku girmama watan Allah, ku girmama al'ummar musulmi da suke hannunku da waɗanda ba musulmi ba ne suna hannunku. Kowa Allah ku sako saboda daraja da mutunci da ɗaukaka na wannan wata. Al'umma su samu sauƙi, a samu huta, kuma ku zauna ku huta, kuma ku huta. Idan kuma kuna da wani saƙo da kuke son mu isar, to muna shirye ku kawo saƙon mu isar. Yadda muka ba da wannan saƙo zuwa gare ku, haka idan kuna da wani saƙon ku kawo, mu kuma za mu isar da shi zuwa ga gwamnoni da ainihin shugaban ƙasa don a samu azumin nan. Don Allah ku bar shi a yi azumi lahiya. Don Allah muna isar da wannan saƙon zuwa ga ainihin 'yan bindiga. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya cusa musu imani da tsoron Allah su tausaya. Allah ya tausaya mana baki ɗaya. Yan uwa masu girma, watan Ramadan ya shigo. Da in Allah ya yarda yau kila a ga wata ko kuma gobe a ga wata. Idan aka ga wata gobe ko yau, niyya za a yi. Niyyan nan da za ka yi, za ka yi ƙulla niyya za ka yi azumi 30 ko 30 ba ɗai. Ba karatun niyya ake yi ba, haka za ka ƙudurta a zuciyarka da zaran an ga wata. Don haka a lokacin sahur, ko da bacci ya kwashe ka baka tashi ka yi sahur ba, dama ka kwana da niyya, ka kwana da niyya, ke kwana da niyya, in dai ba haila ba ko jinin biki ko kuma uzuri na rashin lahiyar da bai iya barin yin ayi azumi. To wannan niyya ta isa har watan ya ƙare, domin a duk lokacin da ka yi buɗe baki, to kuma ka ƙulla niyyar na gobe. Da ka yi buɗe baki, ka ƙulla niyyar na gobe har a ƙare. Allah ya ba mu ƙarfin yin wannan azumi, kuma Allah ya karɓa muna. Ko mu ci gaba, Allah ya kawo mana lokacin za mu yi addu'a, Allah ya karɓa muna. Muna da lalurori da yawan gaske, namu na kanmu da na al'umma baki ɗaya. Kowa ya roƙi Allah. Kar ku manta, a masallacin nan daga bara zuwa bana, Allah kaɗai ya san wanda muna nan tare da shi, mun yi salloli da shi, mun yi tahajjud da shi, mun yi tarawih da shi, amma Allah ya karɓi rayuwarsa bana. Wannan azumin ba nashi ba ne, amma muna tsammanin in Allah ya da mu kan wannan azumin namu ne in Allah ya da. To idan Allah ya sa azumin nan ya shigo, don Allah mu yi ƙoƙari mu mai da hankali, mu bauta ma Allah, mu tuba daga laifukan da muka san muna yi, ƙanana da manya. Kasancewar watan Ramadan wata ne da ake son a cakuɗa shi da ayyukan alheri masu yawa, saboda hadisai da ayoyi sun nuna cewa ana ƙara ladar aiki a cikin watan Ramadan. Ko da baka ƙara yawan aikin naka ba, to amma aikin naka da za ka yi shi bakin wanda kake yi normal kafin Ramadan ko bayan Ramadan, ka tsaya a kansa kawai, to ladarsa daban take idan ka yi shi a cikin Ramadan. Misali sallar Juma'a, in Allah da za mu yi sallar Juma'a kila huɗu a cikin Ramadan, to wannan sallolin Juma'a da za mu yi huɗu a cikin Ramadan, in Allah ya da ladarsu tana da linkin balinki irin wannan sallar Juma'a da muke yi a cikin Sha'aba. To shi a dalili sai musulunci ya zo da kwaɗaitawa a wajen ayyuka.
Da kuma ƙara zaƙa namba a wajen ayyuka. Tunda ana linka lada kuma watan nan yana zuwa so ɗaya ne a shekara, to lalle ne mai hankali ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sama a ƙara lullunka ayyuka. Linka ayyuka ya haɗa da abubuwa guda uku manya. Na farko shi kanshi azumin, na biyu sadakoki, na uku ƙur'ani. Dama Ramadana shaharul Qur'an, shaharul Qur'an, shaharu Ramadana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Dan haka mu yi ƙoƙari mu riƙe waɗannan abubuwa guda uku. Na farko shine azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wanda ya azumin Ramadan tsakaninsa da Allah yana neman lada, to Allah tabaraka ta'ala zai gafarta mashi abin da ya gabata na zunubin shi. Akwai 'yantattu a cikin wuta wanda an yanke musu hukuncin wuta saboda laihukan su kafin Ramadan, amma idan suka bauta wa Allah a cikin Ramadan sai Allah ya 'yanta su, ya ce an fasa kai ku wuta, an gafarta muku. Allah ya gafarta muna. Muna nan muna ta kwamar laihuka, musamman ballanta na lokacin wayoyin nan. Musamman lokacin wayoyin nan laihukan kallon tsiranci ga yana ya game duniya. To mai ƙoƙari mu riski dama kafin ta kubuce muna. In mutum ya riga ya mutu shikenan ta wuce. Abu na biyu shine sadakoki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadisai masu yawa, Buhari da Muslim, cewa sallallahu alaihi wa sallam yana yawaita ainihin karatun Alkur'ani ainihin a gaban mala'ika Jibrilu. Ya sauki Alkur'ani duk shekara, sai ya sauki Alkur'ani a cikin Ramadan. Duk shekara ta Allah sai ya sauki Alkur'ani gwargwadon abin da aka saukan mashi. Shekara ta ƙarshe ya sauki Alkur'ani gwargwadon abin da aka saukan mashi sau biyu. Sannan ya yi itikafi kwana 20. Duk shekara yana itikafi kwana 10, amma a shekara ta ƙarshe, wadda ita ce shekarar ƙarshen rayuwarsa, ga rashin lahiya ga tsufa, amma duk da haka sai da ya sauki Alkur'ani sau biyu da mala'ika Jibrilu. Sannan kuma ya zo ya yi mai ya ainihin ya itikafi a kwana 20. Don haka yan uwa masu girma, mu yi koyi da manzon Allah akan wannan zahira. Mu yi koyi, mu yi ƙoƙari mu karanta Alkur'ani aƙalla mu yi sauka biyu. Don haka anan nake gayyata kowa da kowa a wannan masallaci, nake gaya muku mazanku da matanku kar a muku a baya. In Allah ya yarda, idan an ka ga wata, aƙalla dai 1 ga Ramadan za mu fara sallar tarawihi. Za mu raba Alƙur'ani zuwa kashi gida 19, za mu sauke Alƙur'ani a cikin sallar tarawih. Haka muka yi bara. Za mu sauke Alƙur'ani a cikin sallar tarawih, raka'a 11 za mu yi shi da izuhan da za a idan muka gama kamar izihi uku uku uku, mu ɗan rarraba shi haka. Lokacin kwana 10n ƙarshe na yi mun sauke Alƙur'ani. Idan kwana 10 na biyu ya zo, kwana 10n ƙarshe ya zo, wannan kwana 10 sai mu sake kasa Alƙur'ani zuwa gida tara, sai mu sake sauka Alƙur'ani sauka ta biyu. Amfanin wannan sanarwa shine saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauƙi Alƙur'ani so biyu a ƙarshen rayuwar shi. To mu ma mu zo mu sauƙi Alƙur'ani so biyu, ba mu sani ba wani makilan shine ƙarshen rayuwarsa. Don haka mu yi ƙoƙari mu yi wannan, akwai muhimmanci ƙwarai da gaske. Na farko za ka zo ka yi arwala ka bi liman. Liman ya fara Fatiha ya gama alif lamim suratul Baqara, ya sunkuyo ya sullata ya cilla ya cilla ya cilla, kahin kwana 10 sai ka isko shi can ya kai wajen suratul ainihin Isra'i, ya faɗo wajen suratul Ɗaha, ya gangaro suratu Maryam. Sai a fara gangara zuwa kwana 19 ya ce mil jinnati wan nasi. Idan ainihin kwana na 10 na ƙarshe ya zo, sai ya fara daga Fatiha, alif lamin Baƙara, ya danna ya danna ya danna ya danna zuwa ainihin ranar jajibiri, sai ka isko shi can mil jannati wan nasi. Kai da shi a cikin dare, sa'an nan tare da arwalla kuma a cikin ɗakinsa. Kai ka san wannan haraka bai kamata a tsere maka ba, bai kamata ba kuma matarka ba ta nan, ɗanka bai nan, wannan kasuwar bai kamata a ci ta ba ka.
Mun shirya wannan abu ne don a gudu tare a tsira tare, kuma sa'an nan yan uwa su samu dama za su bauta ma Allah a cikin wannan wata mai alfarma. A yi ibada ta kama jiki, a yi ibada ta kama jiki. Wasu masallatan kan ai saukoki ake yi babu iyaka, amma mu nan dai mu dai Allah dai tunda mu Abuja muke, akwai uzurruka da yawa, mu dai ko sauka biyu ko in imanin mu ya karu wata rana mu yi sauka nawa? Mu yi sauka uku insha Allah ta'ala, amma sai in imani ya karu. To muna fata yan uwa a zo in Allah da za mu fara sallar tarawihi ƙarfe 8:10 insha Allah ta'ala na kowace bayan sallar magariba, ƙarfe 8:10 za a yi insha Allah ta'ala. Sai ciyarwa. Ciyarwa, manzon Allah sun sama dama mutum ne mai ciyarwa, dama ba marowaci ba ne. Manzon Allah bai san rowa ba sam, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma idan Ramadan ya zo, to aka ce manzon Allah ya fi kyauta bisa ga iska mai bugawa, musamman a lokacin da ya saurari Alkur'ani ga mala'ika Jibrilu, zai dinga yin kyauta kawai yadda ka san iska mai bugawa. Haka manzon Allah yake sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Da haka da muka samu hadisi da ya ce wanda ya ba mai azumi abincin buɗe baki kawai, ya kamata jama'a su fahimci hadisin nan. Da yawa ba mu fahimci hadisin nan ba, sai mutane suka ɗauka abincin buɗe baki shine mai mahimmanci. Manzon Allah ce wanda ya ciyar da mai buɗe baki, ma'ana kawai ka ba da abincin buɗe baki, daidai da hadisin da annabi ya ce ka sayi aljanna koda da ɓari tsagin dabino. Bari mu ɗauko ka sayi aljanna koda da tsagin dabino, ma'ana ka ba da sadakar rabin dabino. Kana da dabino ƙwaya ɗaya, sai ka ɓara biyu, sai ka ba da ɓari sadaka. Annabi ya ce ana iya baka aljanna saboda wannan ɓarin kawai. Jama'a, an fahimci wannan? Yanzu an fahimci mahimmancin sadaka da ɓarin ƙwaya dabino. To idan ka ba da ƙwaya dabino na yawa, ya kai ladar ɓarin ƙwaya dabino ko ya wuce? Aha, ya wuce ko? Idan ka ba da ƙwaya dabino biyu fa? Idan ka ba da mudu ɗaya fa? Buhu ɗaya, tirela ɗaya. Allahu akbar. To irin wannan hadisi ne cewa ciyar da mai azumi iftar, buɗe baki kawai, Allah zai baka lada kwatankwacin lada azumin mutum ɗaya, kwatankwacin lada azumin mutum ɗaya. Ita ko lada azumin mutum ɗaya, manzon Allah bai bayyana ba, Allah bai bayyana ba. Shi dai Allah cewa ya azumi nawa ne, azumi nawa ne. Allah ya ce lada komai ana iya bayawa daga lada 10 idan ka yi abu ɗaya zuwa 700, zuwa linkin balinki. Sai Allah ya ce amma banda azumi, shi azumi nawa ne, ni na san abin zan saka mai shi, ba a faɗin ladan. To sai zan idan ka ba da abincin buɗe baki kawai, Allah zai baka lada ta mutum guda, sai a baka ladar mai azumi ɗaya ba tare da an taɓa ladar shi ba. Shi idan ka ciyar da mai azumi, ka ciyar da buɗe baki kawai na mutum biyu, ladar mai azumi nawa? Uku kenan gami da naka ko? Mai azumi 10, mai azumi 100, mai azumi 1000, wannan sai masu kuɗi ko? To yanzu wannan buɗe baki kawai, to ina ga ka bashi abincin dare? Amma bari in tambaye ku, da abincin dare da abincin buɗe baki, wani hilada? Eh, na dare. Na dare ya hilada. A na dare ya hilada, na dare ya hilada. Da abincin dare da abincin sahur, wane hilada? Abincin sahur ya hilada. Abincin sahur ya hilada. Domin shi yanzu sahur na farko dai dare ne, bai san inda zai je ya samu ba. Ƙara abincin dare ana iya buga-buga ko bara a yi ko? Amma sahur kowa ya kulle gidansa, ƙarfe 4 ne ake sahur zuwa ƙarfe 4:30 ko wani abu makamancin wannan. Kowa gidansa kulle, da ya ji gwangwangon zai ce lahiya. To sai ka tana dama bayan Allah abincin sahur, kai da kanka san ladar shi ya yi abincin dare, abincin dare ya yi ladar buɗe baki.
To ina ka ɗauki rayuwar gaba ɗaya masu azumi kamar guda 20, abincinsu, abin shansu, kai har da suturarsu, kai har da wasu 'yan kuɗi na ambulan kan ɗan 5,000, ɗan 6,000, ɗan 7,000. Sai ka isko wato Allah tabaraka ta'ala ya tara maka wata irin lada wanda zamanin annabawa masu shekara dubu dubu, 2,000 ba su kai gare ta ba, kai kai kaɗai. Ya kamata jama'a su fahimci cewa abincin buɗe baki bai kai abincin dare da abincin sahur ba. Da haka malamai suka ce wanda ya ɗauki nauyin mai azumi ɗungurungum, to ya taimaka a wajen addini da rayuwar wannan mai azumin. Don haka Allah zai ba shi lada mai yawan gaske, domin duk wata kabbara da ya yi da ainihin albarkar wannan abinci da ta zama sanadiyar riƙewar rayuwarsa, duk kabbara da ya sai an baka lada, duk subhanallahi da ya sai an baka lada, duk salar da ya sai an baka lada, duk zumunta da ya sada sai an baka lada, duk wani juya wasa da wani komai nashi na alheri da ya yi kana da lada. Amma da dai amma mutane sai aka waye gari kawai ana kashe kuɗi a wajen buɗe baki kawai, sai mutum a bashi ce ya kwana da baƙar yunwa ya tashi babu abin sahur. Allah sarki. Fahimta hadisi na da wahala. Wasu ake kira mafahumul muwafaqa. In dai abincin buɗe baki na samar da ladan mai azumi guda, to abincin dare da abincin sahur Allah kaɗai ya san ladar da zai samarwa. Allah kaɗai ya sani. Don haka 'yan uwa masu girma, mu yi ƙoƙari mu ciyar da kuɗinmu da dukiyanmu da komi. Sannan babban abin da ya yi muhimmanci banda dafaffen abinci shine ka ba mutum kuɗi. Kuɗin ma sun yi dafaffen abinci, domin su kuɗi idan ka ba mutum, ka ba shi abincin buɗe baki, ka ba shi abincin dare, ka ba shi abincin sahur, ka ba shi abincin makulashe, ka ba shi abin zai biya bashi, ka ba shi abin zai sai maganin malaria shi da 'ya'yansa, ka ba shi komai. Don haka kuɗi sun yi komai. Idan da za ka ba mutum kuɗi, to sun yi komi, sun yi abincin buɗe baki, sun yi komai, saboda shi komai zai yi. Amma ka zo ka tara mashi abinci kawai sai ce wannan abincin ba shi ba ne a gabansa, abu kaza yake so. To ka faranta mashi zuciya da wannan abun ya yi kowane. Muna roƙon Allah jalla jalaluhu ya ba mu ikon aikata aiki na ƙwarai a cikin wannan ainihin azumi. Manzon Allah ya ce Allah subhanahu ta'ala ya turmuza hancin mutumin da aka ambaci manzon Allah bai mai salati ba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, Allah ya turmuza hancin mutumin da Allah ya turmuza hancin mutumin da Ramadana ya zo har ya ƙare bai samu gafara Allah ba. Allah ya turmuza hancin mutumin da iyayensa guda biyu suka girma alhali bai masu abin kirkin da ya samu gafara Allah ba. Wa'annan mutane gaba ɗaya dole ana nune. To Allah ka kare mu kada mu haɗa a cikin ɗaya daga cikinsu. Allah ka kare mu. Nasu Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana lima yuhibbu innahu waliyyu dhalika wal qadiru alaihi. Allah kai mu Ramadan lahiya, kuma Allah ba mu ikon aiki na ƙwarai a ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasar mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.